Assalamu alaikum. So, ga bidiyon yadda mutum zai yi adding network na wato ainihin Revive a cikin MetaMask. Hanyoyi guda biyu ne, akwai na MetaMask, akwai na wato ainihin Trust Wallet. So yau za mu nuna mutane na MetaMask ne. Daga baya kuma sai mu zo mu yi na shi Trust Wallet ɗin. So abin da mutum zai yi shine da farko dai wannan bayanan ya kamata mutum ya ɗauka, ya tabbatar da mutum ya yi copy wayannan bayanan, ga su nan a nan. Su chain ID ɗin nan, su symbol, su block explorer ɗin nan. Mutum ya tabbatar da ya ɗau wayannan bayanan ya rubuta su a takarda kafin ya shiga cikin MetaMask nashi. Bayan mutum ya yi copy wayannan abubuwa, abin da mutum zai yi shine zai shiga cikin MetaMask nashi. So in ka shiga cikin MetaMask naka, ana son wurin nan network ɗin ya zamto akan Ethereum. Akan Ethereum saboda network na Ethereum ne. So ya tabbatar da yana kan Ethereum tukuna. In ka tabbatar yana kai, sai mutum sai ya zo sai ya danna wato ainihin nan wurin setting. Mutum ya shiga cikin wurin setting, zai zo sai ya danna wannan wurin network ɗin. Mutum ya danna wurin network zai buɗe masa, sai ya zo sai ya ce add network. Sai mutum ya danna shi. Yana dannawa, abin da mutum zai yi na biyu shine sai ya zo wurin custom networks ɗin nan sai ya danna shi. Yana dannawa zai buɗe maka pejin sa kamar haka, inda zaka saka bayanai na Revive kenan. Na Revive na network nasu. So wayannan bayanan da na nuna muku a farkon network ɗin shine mutum zai zo ya saka a nan wurin network name, zai saka Revive chainnet. Nan wurin gashi nan shi ma ya cikata duka wannan bayanan, su ID, su chain ID, su symbol ɗin nan, duka bayanan dama suna farkon bidiyon nan na nuna mutane, sai mutum sai ya cikata su. So ga yadda abun zai kasance a nan, gashi nan mun cikata nan Revive chain, mutum zai ƙara chain a gaba. Sannan wannan rubutun ya tabbatar da ya yi shi da capital letter. Sai nan kuma nan ya yi su da small letter. Ga kuma chain ID nan, ga kuma symbol nasu nan, wannan something IVE ɗin nan shi ma za ka yi shi da capital letter. Ga kuma block explorer, shi ma mutum sai ya copy daidai daidai da ya gani a nan wurin haka zai yi. Kar ya yi mistake, mutum ya tsaya ya lura ya nutsu ya yi shi a hankali. So bayan mutum ya gama cikatawa ya yi komai, sai ya danna wannan wurin add ɗin. Yana dannawa, so sorry, nan bayanan ne wanda na ɗan yi zooming nashi saboda mutane su ga yadda abun yake. To mutum ya cikata wannan bayanan ya zamto ya yi daidai, to sai mutum sai ya danna add ɗin nan. Yana danna add shikenan, gashi nan mun yi adding na wato ainihin Revive network gashi nan a cikin MetaMask namu. Wannan wato ainihin na testnet kenan shine a nan wurin. So nan gaba za mu nuna mutane a bidiyon mu na gaba za mu nuna mutane yadda mutum zai yi a wato ainihin MetaMask. Akwai kuma coins ɗin da suke rabarwa nan ma na testnet da suke rabarwa, shi ma za mu nuna mutane yadda mutum zai yi.